لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، ba mu gushe ba dai muna cikin wannan littafi, wannan risala wadda take mai albarka, wadda take fayyacewa tsakanin tauhidi da shirka, tsakanin masu kaɗaita Allah Maɗaukaki da kuma wanda ke mushrikai. Ya mana bayani akan hanifiya, wadda ita ce addinin Annabi Ibrahim da addinin sauran annabawa gabaki ɗaya, wadda ita ce tauhidi tsantsa, da abin da ke kishiyarta shirka ne. Sannan mun ga ƙa'ida ta farko daga cikin waɗannan ƙa'idodi guda huɗu. Me khulasar ƙa'idar? Ƙa'ida ta farko.
Shine kamar mushrikai su ma suna tabbatar ma Allah da shi ne ke halittawa. Al-khalqu wala abin rububiyya ne. Suna tabbatar ma Allah da rububiyya.
Aiwa. Ƙa'ida a dunkule shine cewa waɗannan mushrikan wanda manzo alaihi salatu wassalam ya yaƙa sun ba su kasance suna da shirka a cikin rububiyya ba, a cikin ayyukan Allah. Da ayyukan Allah suna tabbatar da cewa ayyukan shi ne, ba su da matsala a wannan janibin. Mun gane ko? Amma nan abin da za mu lura shine wannan kasancewa sun tabbatar da Allah shine mahalicci, shine mai kashe, mai raya, rububiyya, wannan bai sanya su su kasance musulmi ba. Shi ya sanya manzo sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su. Alhali ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisi an turo shi ne akan ya yaƙi mutane har sai sun ce la ilaha illallah, sun kaɗaitar da bauta ga Allah. Kenan kasancewa ka ce ko da ka ce kai musulmi ne, kana cewa la ilaha illallah da bakinka, amma la ilaha illallah a wajenka ma'anarta shine Allah shi yake halitta, shi yake kashewa, shi yake rayawa. Wannan kadai bai isa ba, akwai wani abu daban wanda shine annabawa suka zo domin su tabbatar, shine kaɗaitar da Allah da bauta. Bayan haka sai ƙa'ida ta biyu. Me khulasarta?
Suna bauta ma gumaka ne don su samu kusanci da su da Allah.
Kamar ƙa'idan nan ta biyu, kamar me wannan, yayin da wayannan suka kasance suna tabbatar da wannan cewa Allah shine mahalicci, shine kaza, shine, to me yasa manzo alaihi salatu wassalam ya yaƙe su? Me ko kuma meye hujjar su da suke bautar wayannan abubuwan, suke sanya wasu shamaki tsakanin su da Allah?
Ganin su cewa duk wannan allolin za a maida su zuwa ga Allah.
Abin da yake son ya ce mana, hujjar wa'ancan na farko ita ce hujjar na yanzu. Yau na yanzu yana dawafi da kabarin shi, sai ya ce ma a'a, shi fa ba ya tabbatar da wa'annan ba su suke yi ba, amma yana neman kusanci ne da su, shi ya sanya shi yake bauta musu, domin idan ya biyo ta hanyar su zai kai ga Allah, saboda Allah baya mai da wannan kinsu abin da cetonsu. Suna neman kusanci da Allah kuma suna neman ceto a wajensu. Wannan kuma wannan hujjar ta zo ne ta hanyar kiyasi wanda yake fasid. Sun kiyasta mahalicci da abin halitta, saboda abin halitta shine idan ka samu na kusa da shi, shi kenan bukatunka za su biya. Kamar yanzu wani shugaba ko abun ga, in ka samu na kusa da shi sai ka ga abun ga ya maka wasita, ya ma kamun kafa, kamar yadda ake cewa. Sai dai sai suka manta, shi ya sanya malamin ya yi bayani akan shafa'a, shafa'a wadda take manfiya da musbata. Har yau idan ka diba hujjojinsu na yau, wani ɗaya daga cikin rumuz na bid'a wanda kun sani ta yi, me yake ta yake wai kama abin ga ko a nan duniya akwai kamun kafa, barantana a lahira A nafsin hujjar shi ce, hujjar da mushrikai na farko suka ba da ita ce shi ma yake kan hujja da ita. Sai dai ya manta da cewa, ko kuma ya jahilci cewa shafa'a ta wajen Allah, shafa'a ta Allah da shafa'a ta nan duniya ba ɗaya ba ne ba. Saboda shi na nan duniya raunin shi ne yasa yake shi abun ga. So da saboda raunin shi yake karɓar shafa'a. Saboda wannan na kusa da shi da wayannan abubuwan ne zai riƙe su. Mun gane ko? Kamar yanzu manya-manyan abun ga na makarrabanka kullum suka zo suna neman ceto, bakka musu. Kenan abun ga kai kuma sarki ne, daman su suka ɗora ka. Kenan bakka musu, gobe watsaya za su yi su barka. Ko ba haka ne ba? Kenan saboda wani tsoro ko kuma wani amfani da kake so wajen su, kake neman abun ga, kake ba su wannan shafa'a. Sannan nan su suke nema, shi kuma wajen Allah, Allah ne yake ba da izinin. Allah yake girmama bawan shi, ya ba shi shafa'a. Shafa'a gaba ɗaya ta Allah ce. Yake girmama wayanda ya yarda da su, ya karrama su. Diba me yasa ya ce asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda? Saboda wannan guri ne wanda Allah ne ya bashi, ya karrama manzon shi alaihi salatu wassalam. Kaga a lokacin amun kamar yadda manzo alaihi salatu wassalam ya ce Allah zai mai ilhami da wasu kalmomi wanda zai yabi Allah kalkashin al'arshi, ya zo ya yabi Allah lokacin a ce irfa ya Muhammad irfa washfa tushaffa, ka tada kanka, ka abun ga, ka roƙi ceto, za a abun ga, a maka ceto, a saka a wannan, a baka ka ceci mutane. Ba manzo alaihi salatu wasalam da kanshi ne ba kawai yayi ceton ba tare da izinin Allah ba. Allah maɗaukaki shi ya bashi izini. Shi ya sanya ceton nan ya kaskashi biyu. Akwai ceto wanda Qur'ani yake korewa, mafi yawan ayoyi wanda suka zo na ceto a cikin Allah yana kore ceto ne, cewa babu ceto, kama ayar da ya kawo, ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a.
والكافر.
A ranar ba abun ga rana ce wadda babu ceto. To akwai wasu ayoyin kuma wanda suke tabbatar da ceton. Kamar
يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا لمن أذن له.
illa liman adhina la, sai wanda Allah Maɗaukaki ya abun ga ya ma izini.
لا يشفعون إلا لمن
Wala yashfa'una illa liman irtada. Kenan wannan su ne sharuɗan biyu. Wa kam min malakin fi samawati la tughni shafa'atuhum shay'an la min ba'di shay'an illa min ba'di ma ya'dhanu Allah liman yasha'u wa yarda, liman yasha'u wa yarda. Wannan sharuɗan guda biyu ne. Allah Maɗaukaki shine yake karrama wannan kin shi, bawan shi ya bashi wannan. Shi ya sanya kenan neman ceton abun ga ceton wajen wanda bai mallake shi ba. Su wayannan abubuwan da kuke cewa ku sanya su tsakaninku don su muku ceto, ba su suka mallake shi ba, suka mallake ceton ba. Ceton Allah ne ya mallake shi, don haka ku roƙi Allah. Akwai misali abubuwa waɗanda suka zo ɗiyan musulmi, wannan ɗiyan musulmi wanda suka mutu, kamar yadda yake cikin hadisin Abu Huraira cikin Sahih Muslim, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce hum da amisu ahlil janna. Wannan kamar wasu abun ga wasu tsutsotsi ne wanda suke cikin aljanna. Ma'ana nan abun ga kinaya ce ga cewa suna lazamtar aljanna. To yanzu abun ga a cikin hadisin Abu Huraira ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayansu zai kama wannan tuhahin ma'aihon shi, ko kuma abuhu ko abun ga hasabar riwaya. Zai kama tuhahin ɗaya daga cikin ma'aihon shi, ba zai rabu da shi ba. Ya ce kuma Abu Huraira, kamar yadda na kama rigarka, kamar yadda nake riƙe da wannan sharar rigarka, ya ce ba zai sake shi ba sai ya sanya shi aljanna. Kenan nan a wannan waɗanda suka mutu suna ƙanana suna da ceto ko? To amma babu musulmin da zai ce ya halitta ka zo su yaran ka riƙa tambaye su ceto, ko ba haka ne ba? To dan me yasa wa'ancan kuma kake tambaye su abun ga, kake neman su ceto? Na farko kai baka da hujja. Galiban wa'anda ake abun cewa suna ceto yanzu kamar annabawa da wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, wannan su lamarin su daban ne. Amma mutane wanda mutane ake sanyawa kamar wasu tsarkakakku ana bauta musu, ana wannan, Ana ganin cewa suna ceton. Da wata hujja? Tana zindiki ne can yana can azaba cikin kabarin shi, kai kana nan kana neman ya ma ceto. Ceto, bal hatta wannan Hajar al-Aswad, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar tashin kiyama zai zo yana mai ceto ga wanda ya sumbace shi. To bana tsammani akwai musulmin da yake ganin ya halitta a roƙi Hajar al-Aswad ceto ko ko kenan ceto wannan haƙƙi ne na Allah shi kaɗai. Idan kana so sai ka roƙi Allah Maɗaukaki ka ce ya sa annabin shi ya cece ka, ka sanya annabi ya cece ni, Allah ka sanya ni a cikin ceto manzo alaihi salatu wassalam. Kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce abun likulli nabiyyin da'awatun mustajaba, ya ce wa inni khabba'tu da'awati shafa'atan li ahli al-kaba'ir min ummati wa hiya na'ilatun bi idhnillah man mata la yushriku billahi shay'a. Kenan dai yanda mutum yake, duk matsayin da yake, inda yana shirka da Allah, shi wannan ceton na manzo alaihi salatu wassalam baya tare da shi, baya samun shi. Kenan wannan ka nemi ceton wajen annabi yana cikin asbab ko shi sababi ne na ka rasa ceton, saboda haƙƙi na Allah ne ka haɗa manzo alaihi salatu wassalam da Allah a ciki, suka yi tarayya a ciki. Kenan wannan yana cikin abin da zai hana mutum ya samu ceton na Allah. Kenan idan mutum yana son ceto ya roƙi Allah mubasharatan, kai ya sanya wasu abubuwa tsakanin shi da Allah. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Da abin da kake so Allah ya, wannan ayat ta riga ta yi abun. Ka roƙi Allah mubasharatan ba tare da ka sanya wani shakamaki ba tsakaninka da Allah ba. Su menene suke gani? Kiyasi ne suka ga cewa su abun masu laihi ne, don haka kenan su yi kama kafa da wanda suke suna da matsayi wajen Allah. Waɗannan su ne za su kai su zuwa ga Allah. Alhali ko ba haka nan ba ne ba, ga abin da Allah ya umarni da shi. Shaidan ma ya roƙi Allah, Allah ya karɓa. Shi yasa ya ce abin ga wa dalilu shi abin ga ya ce wa shafa shafa'atan, shafa'a guda biyu. Shafa'a nan, shafa'a tana kasuwa kamar yadda muka ce zuwa kashi nawa? Kashi biyu, manya-manyan kashe-kashe biyu. Shafa'a ta nan duniya, man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha. Wannan a nan duniya ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, ishfa'u tu'jaru, ku yi ceto za a ba ku lada. Kama amma da sharadi ya kasance shi wanda abin da za a yi ceton akan shi ba haramun ba ne ba. Sannan ya kasance shi wanda za a ma ceton ya cancanci abin. Sannan ya kasance sharaɗi na uku ba tare da an ɗau haƙƙin wani ba. In za a ma wani ceto a cutar da wani bai halitta ba. Wannan ceto na duniya kenan. Sai ceto na biyu shine malamin yake magana a nan, ya ce shafa'a ta lahira kenan kashi biyu ce. Akwai manfiya wadda aka kore ta, akwai kuma wadda aka tabbatar da ita. Ayoyi wanda suke bayani akan ba rishi abin kore ceto suna bayani ne akan wannan wadda mushrikai suke yi, ire-iren wannan wanda mutum ya sanya wani abun ga shakamaki tsakanin shi da Allah. Wannan ceto ne wanda babu shi. Ceto kuma wanda yake tabbatacce shine ceto wanda Allah Maɗaukaki ya tabbatar da shi a cikin sauran ayoyi. Kenan shine wanda sharuɗan shi guda uku suka tabbata. Na farko, ya kasance
Allah ya yarda.
izinin Allah. Sa'an nan yarda da wanda zai yi ceton da kuma wanda za a ma ceton. Kenan abin ga dole wanda za a ma ceton ya kasance musulmi ne. Allah ba yarda da wanda ba musulmi ba. Haka wanda zai yi ceton shi ma ya kasance yardaje ne wajen Allah. Sa'an nan sai da izinin Allah. Sai wanda abin ga istithna'in ceto wanda manzo sallallahu alaihi wasallam zai ma Abu Talib, wanda shi ma ba na fita daga wuta ba kamar yadda muka gabatar. Sai ce wal qa'idatu thalitha, qa'ida ta uku, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo alaihi salatu wassalam zahara ala unasin mutafarriqina fi ibadatihim Yace manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ne a cikin jama'a waɗanda suke abin ga sun sha bamban wajen cikin ibadarsu, akwai kowanne da abin da yake bauta. Minhum man ya'budu mala'ika, a cikin su akwai wanda yake bautar mala'ika.
Na'am.
Wa minhum man ya'budu al-anbiya, a cikin su wanda akwai wanda yake bautawa annabawa wa salihin da mutane na gari.
Na'am.
Wa minhum man ya'budu al-ashjar, a cikin su wanda akwai wanda yake bautawa itatuwa, wal ahjar da kuma duwatsuna.
Mm.
Wa minhum man ya'budu ash-shamsa wal qamar, a cikin su akwai masu bautar rana, akwai masu bautar wata. Wa qatalahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa lam yufarriq bainahum.
Na'am.
Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya yaƙe su gaba ɗaya, bai bambanta tsakaninsu ba.
Mm.
Kenan muddin mutum ya bauta wa wani abin halitta ko da tare da Allah, sawan ya bauta abin halittan nan shi kadai, ko kuma a'a yana bauta Allah amma kuma ya yi shirka ko da so guda, muddin dai bai tuba ba, to shi wannan aikin shi duka ya roshe.
Na'am. Na'am.
Manzo sallallahu alaihi wasallam bai bambanta tsakaninsu ba, duka ya yaƙe su.
Na'am.
Yace wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin wannan maganar wada Allah maɗaukaki, wa qatiluhum, ku yaƙe su, hatta la takuna fitnatun, akai dan abun kai kasance wannan fitina. Fitina shine shirka, shirka ta abku, wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah,
Na'am. Mm.
Mm.
addini kuma ya kasance gabaki ɗayan shi na Allah ne, baya da abokin tarayya. Ko da wane ne aka haɗa shi a cikin bauta, an haɗa cikin shirka, ko da ko annabi ne ko mala'ika ko mine ne. Kenan nan kaga bai bambanta tsakanin wanda ya bautawa wani mutumin ƙwarai ba, ko kuma wanda ya bautawa dutse ba, ko wanda ya bautawa itace ba, ko wanda ya bautawa wani mala'ika ba, ko rana ko wata ba.
Ya ce. Mala'ika.
Dukkan su gaba ɗaya Allah Maɗaukaki ya ce ka a wannan bauta musu fitina ce.
Na'am.
Haka ne addini na Allah ne tsantsa, inda addini ne na Allah ne tsantsa. Duk lokacin da addini wani shirka ta shiga cikin shi, to ya zama ba addini ba, ya roshi. Ya ce wa dalilu shamsi wal qamar, nan ya shigo cikin wannan abun ga dalilin shams wal qamar, rana da wata. Ya ce qauluhu ta'ala, wada Allah Maɗaukaki, wa min ayatihi al-lailu wan nahar, yana daga cikin ayoyin shi Allah al-lail dare, wan nahar da rana ko yini, wa shamsu wal qamar da rana da wata.
Mm. Na'am. Na'am.
Ce la tasjudu lish-shamsi wala lil qamar,
Na'am. Na'am.
kakku bautawa wannan rana ko wata, kakku ma rana sujada ko wata.
Na'am.
Kenan nan kaga dalilin wannan ash-shamsu wal qamar kamar yanda ya faɗa. Yace wa dalilul mala'ika, dalilin mala'iku can a cikin maganganun da ya kawo cewa akwai wanda suke bauta mala'iku, ya ce wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba.
Na'am.
Yace Allah ya ce baya umarninku da ku riƙi mala'iku da annabawa abun bauta. Kenan su ba abun bauta ba ne ba, innama ana bauta Allah ne da karantar wasu. So haƙƙin annabawa shine a musu biyayya a cikin abin da suka isar na saƙo, ba a bauta musu ba. Bauta haƙƙi ce ta Allah Maɗaukaki shi kaɗai. Wa dalilul anbiya, dalilin annaba can ya gabata, abun ga aslan wannan a cikin ayar da ta gabata akwai dalili kan na annaba, amma dai ya ƙara kawo wani dalili wanda yake a bayyane, saboda wannan ya shahi wannan ko kuma akwai ta'ayinin wanda ake bauta a cikin.
Na'am.
Yace wa idh qala Allah, ya ce ku tuna yayin da Allah maɗaukaki ya ce ya Isa ibn Maryam, ya ce wa Isa, ya Isa dan Maryam, a anta qulta lin nasi, shin kai ne kace wa mutane, wannan a lahira kenan, lin nasi ittakhiduni, ku riƙe ni, wa ummiya ilahaini, ni da ma'aihiyata ku riƙe ni abun bauta, abin da ya cancanci bauta, min dunillah, koma bayan Allah.
Na'am.
Tambaya ce ga Annabi Isa. Qala, sai Annabi Isa ya ce subhanak, ya ce tsarki ya tabbata gare ka, baka kai kaɗai ka cancanci, kai kaɗai ka cancanci bauta.
Na'am. Na'am.
Wannan maganar da ta gabata wanda suke faɗi magana ce wadda take ta kai ƙarshe wajen muni.
Mm.
Tsarki ya tabbata gare ka, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Yace bai abun ga bai dace ba a gare ni ba in haɗi wani abu wanda ba na gaskiya ba, wannan abu wanda bai cancanta ba, saboda wancan buhtan azim, babban magana ce, babban laihi ne, babban sabo ne.
Na'am.
Yace in kuntu qultuhu faqad alimta.
Na'am.
Yace amma abun ga Allah idan na haɗe shi kai ka ni sani, kai ka sani, ka san da na haɗe shi ko ban haɗe shi ba. Ta'lamu ma fi nafsi, na ka san abin da ke cikin raina, wala a'lamu ma fi nafsika, ban san abin da ke wajenka ba.
Mm.
Innaka anta allamul ghuyub, saboda kai ne masanin ghaibi, dukkan abin da yake a ɓoye Allah kai ne masanin shi.
Na'am. Na'am.
Yace wa dalilus salihin, nan me yake suna, gashi a bayyane yake Isa alaihi salatu wassalam wanda nasara suke bautawa min dunillah.
Na'am.
A cikin larabawa, kabilun larabawa akwai wanda suke kamar Najran da sauransu zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, duka wannan akan ibada wannan suke, akan addinin nasara suke.
Na'am.
Yace wa dalilus salihin, dalili na bautawa mutane waɗanda suke nagari, qauluhu ta'ala, fadar Allah maɗaukaki, ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatah wa yakhafuna adhabah.
Mm.
Yace wayannan waɗanda suke kiran wasu kenan koma bayan Allah, yabtaghuna, waɗanda suke kira, waɗanda ake kira koma bayan Allah.
Mm.
Yace yabtaghuna ila rabbihim alwasila, su waɗanda ake kiran, kamar yadda ya zo a cikin tafsiri cewa wasu abun ga aljannai ne waɗanda wasu suke bi, su aljannan suka gane gaskiya suke bautawa Allah, suke neman kusanci ga Allah, su kuma waɗannan suka ci da abun ga nace akan bautar tasu. Shine Allah ya ce ulaika alladhina yad'una, waɗannan wanda su suke kira koma bayan Allah, yabtaguna ila rabbihim alwasila, su suna neman kusanci ma zuwa ga Allah su da suna neman abun ta hanyar bautawa Allah shi kadai, ayyuhum aqrab, ko ne yana neman abun ga kusanci zuwa ga Allah, wa yarjuna rahmata, suna kuma fatan wannan rahmar Allah, wa yakhafuna azaba, suna jin tsoron shi.
Na'am. Mm.
Amma su suna nan suna bauta musu.
Suna hutawa.
Nace wa dalilul ashjar wal ahjar, dalili na itatuwa da duwatsu, qauluhu ta'ala afara'aytumul lata wal Uzza wa manata thalithata al ukhra.
Na'am. Mm.
Allah ya ce shin kun ga Allat, wannan gumki ne wanda yake wajen gumkin Bani Thaqif a Ta'if.
Mm.
Asalin shi mutum ne nagari, min abun ga Lut ne aka ce abun ga wannan, kama akwai abun da ake kira sawiq, dabino da wasu abun gani ake hahaɗawa sai a daka shi. To shi ya kasance abun ga ya luttu, latta ya luttu, ya kasance yana yin wannan, yana shayar da mutane, yana ma mutane sadaka, mutumin ƙwarai ne.
Mm. Mm.
To a gurin da yake yi da ya mutu sai suka ɗau wannan gurin, wannan me yake da suna, gurin da yake a zamne, sai suka ɗauke shi guri ne wanda suke zuwa domin su tuna da shi.
Wanda ke zaune ake sa shi.
Daga nan sai aka ce bari a yi butun butumin shi.
Na'am.
Abun ga daga nan abun ga aka zo ake bauta mushi, ake bauta mushi.
Aka wuce. Mm.
Wannan gumki ne na Banu Thaqif. Wal Uzza, Uzza shi abun ga shi ma wani gumki ne wanda na dutse ne wanda yake kusa abun ga wanda akwai wasu itatuwa wanda suka kewaye shi, wanda suke zuwa suna bauta musu a wannan tsakanin Makka da Madina, wani guri da ake kira da Qudayd. Tsakanin Makka da Madina ne, amma ya yi kusa da Makka.
Na'am.
Wa manata thalitha al-ukhra, da Manat shi ma gumki ne daga cikin gumakan da ake bautawa, wannan mutanen jahiliya suke bauta.
Mm.
Yace wa hadithu Abi Waqid al-Layth, da hadithin Abu Waqid al-Layth shi ma dalili ne akan abin da ya faɗa na bautar itatuwa da wannan gumaka da mutanen ƙwarai da mala'iku da sauransu.
Na'am.
Yace qala kharajna ma annabi sallallahu alaihi wasallam ila Hunain, ya ce mun huta tare da manzo sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Hunain, zuwa Hunain.
Na'am.
Yaƙin Hunain. Yace wa nahnu hudatha'u ahdin bi kufr. Yace a lokacin muna ba mu wannan ba mu jima da shiga musulunci ba, kenan muna sabbin shiga musulunci, ba mu yi nisa da kahurci ba. Yace walil mushrikina sidratun, kenan lokacin ba su yi karatu ba, ba su ba abun ga akwai abubuwa da yawa na musulunci wanda ba su san su ba. Ce a lokacin walil mushrikina sidratun ya'kufuna indaha. Yace mushrikai a wannan lokacin suna da itaciya ta wannan magarya wadda suke zuwa su zamna nan gurin, su tabbata a nan gurin, domin suna kudurta cewa wannan itaciya tana sa musu albarka, ita take da albarka, take sa musu albarka. Wa yanutuna biha aslihatahum, haka ne idan suka zo sai su rataya wannan takubbansu, sai takubban ta kasance tana da albarka, in aka je yaƙi wannan za a samu galaba.
Za a samu galaba.
Yuqalu laha dhatu anwat, ita wannan itace wannan ta magarya ana kiranta, suna kiranta zatu anwat. Fa mararna bi sidratin, ya ce muna cikin haka mu ma sai muka zo wajen wata uwan magarya. Fa qulna, sai muka ce wa manzo sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, ya manzo Allah, ij'al lana zata anwat, mu ma ka sanya mana kamar yadda suke da zata anwat, mu ma ka sanya mu zata anwat. Kamar yadda muka sani manzo sallallahu alaihi wasallam ya musu inkari, ya ce innaha sanan qultum wallazi nafsi biyadi, har zuwa ƙarshen. Almuhimmu mahallin shahid shine sun kasance suna bautawa hatta itace. Iccen abin da bayan da hankalin mutum zai lalace, iccen da ka san da lokacin da babu shi, amma yanzu kuma ya zo aka shuka shi, aka ba shi ruwa, kuma in ba ba shi ruwan ba ma mutuwa zai. Amma ka san ita bid'a da shirka lalata hankali take.
طبعا.
Akwai wani mutane guda biyu da ake cewa sun zo suna wannan, me yake da suna, suka ce bar su jarraba mutanen su ga hankalinsu. Sai suka zo suka ce nan gurin akwai kabari. Su da kansu ne suka tattara ƙasa, suka ce akwai kabari, kabarin wannan na wani wali ne. Kahin ka ce menene shi, mutane sun fara tawafi.
Subhanallah. Wani wali.
Sun fara tawafi da shi. To wai ba nan ne abun mamakin ba. Abun mamakin ɗaya daga cikin su biyun wanda suka yi shawarai, gudan ya ce kai abin nan gaskiya ne, tun daga shi ma ya shiga tawafi.
Subhanallah. Allah musta'an.
Wannan bid'a bata hankali take. Ban san ba ko muna iya gidan na ƙarshe. Ya ce a wannan na ƙarshe, alƙa'ida rabi'a, ƙa'ida ta ƙarshe, ya ce anna mushriki zamanina aghladu shirkan min al-awwalin.
Na'am. Na'am.
Ya ce mushrikan abin ga zamaninmu na lokacin shi, ya ce shirkar su ta yi tsanani akan shirkar wancan na farko.
Na'am.
Li'anna al-awwalina yushrikuna fi raha, saboda su na farko a lokacin da suke cikin yalwa, a lokacin suke shirka.
Na'am.
Wa yukhlisuna fi shidda, amma daga sun samu kansu cikin matsala sai su koma ga Allah. Wa mushriku zamanina, amma mushrikan zamaninmu, shirkuhum da'im, shirkarsu a kowane lokaci ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yace fi rakha'i wa fi shidda, a lokacin da suke cikin yalwa da kuma lokacin da suke tsanani duka, daga wani abu ya samu sai kaga an ce akwai malam wane, akwai wane, a je a yi kaza, a yi kaza.
Samu a in an samu
In ana cikin kuma ana cikin samun hallau, ana dai ta wannan, ana tabbatar da shi.
sai a tabbatar da a tabbatar da
Amma su wancan daga sun ga akwai matsala sai su koma ga Allah shi kadai, kamar yadda Allah ya musu shaida, fa idza rakibu fil fulki, ya ce abun wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili shine hada Allah maɗaukaki, fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din.
Na'am.
Idan suka hau wannan kwale-kwale, suka hau saman ruwa, da'u Allah mukhlisina, sai kaga suna ta kiran Allah shi shi kadai, suna masu tsantsanta bauta ga Allah maɗaukaki. Falamma najjahum, idan wannan ya wuce, Allah ya kawar da su daga cikin matsananin da suke, ilal barri, suka dawo doron ƙasa, idan hum yushrikun, sai su koma akan shirkarsu.
Na'am. Na'am.
Amma mushrikai na yayyau su a'a, A kowane lokaci cikin shirkarsu suke. Kamar yanda Sheikhul Islam yake hakaitowa ita lokacin da Tatar suka zo Sham, wannan abiyata da suke raira ya abun ga ya khaifuna min at-tatar ludu ludu bi qabri Abi Umar. Wai abun ga su koma su nemi ceto wajen, su nemi kuɓuta wajen kabarin wani wali wanda Abu Umar. Abu Umar, idan suka yi haka nan abun ga yunjikumu min at-tatar, Abu Umar zai kuɓutar da ku daga cutarwa Tatar. Kaga abin da ya faɗa haka nan ne. Har yau kuma da yawa zaka ga har zuwa yanzu zaka ga abun ga hatta malamansu suna karrara wa'annan abubuwa. Dukan mun san kissar ɗan Nasiru.
Da nan sai ya
To dan wannan wanda za a ce wai abun ga kakka roƙi Allah saboda matsayinka kai bai kai ba ka roƙi Allah.
Da suke.
Da Allah, wani irin hankali ne wannan? Allah al-musta'an.
Da Nasiru.
Kama wannan akwai Abu Shumail yana da wani littafi Kaifa Nafhamul Aqida.
Mm.
Wannan littafi ne abun ga shine yake ka kissa wani lokaci tun abun ga shekaru da suka wuce, shekaru masu yawa. Yace sun hau kan kwale-kwale, ya ce irin wannan mai gudun nan cikin abun ga, ya ce sai kwale-kwalen ya haɗu da mawuji na ruwa, wannan idanuwan ruwa.
Mm. Mm.
Aiwa. Abun ga ya ce duka mutane da abun ga sai abun wannan kwale-kwalen wani gamin ruwa sai ya ɗauka shi can sama, duka dai sun ɗauka suna abun ga za su nitse.
Za su nutsewa. Mm.
Ya ce mutane duka wanda suke kwale-kwalen abun ga galibin suna ya yabna Isa, wani daga cikin waliyai ne, ya ɗan Isa ka wannan ka cece mu. Ya ce musu abun ga, ya ce suka so a lokacin ma da ya musu wa'azi ya gwada musu ku koma ga Allah, Allah shine zai abun ga. Suka ce abun ga shi jewa shi ma za su yi cikin ruwan shi. To daga cikin su ya ce akwai guda wanda ya ce musu a'a ku bar shi abun ga dai wannan kin shi yana abun ɓoye tauhidin shi ya abun ga wannan. Yanzu da suka huto suke ce mai to ba ka gani ba Isa a wannan Ibnu Isa ya ce ya wannan ya ce mu ka ce kan mu wannan. Ka san daga cikin shubuhat ɗin su sai su ce ai mun jarraba kuma yana yi. To ai masu gumuka ma suna jarraba abubuwa yana yi. Allah ne abun ga yake kaddara. Mutum nawa ne za abun ga za su zo wajen kabarin wani su yi magana sai su ji magana ta fito daga kabarin.
Mm.
Da wannan yana gwada cewa gaskiya ne.
Mm.
Shedan ne yake zuwa yi magana ba wani abu ba ne. Shi wannan wanda ya mutu sunan shi matacce.
Mm.
Inda yana magana da ba abun ne shi ba.
Wallahi.
Dan baya magana ba wannan kin shi rayuwar shi ta kare shi yasa aka binne shi. Almuhimmu wannan Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah a cikin abun Kashfu Shubuhat ma yayi magana akan wannan mas'alai. Sannan wannan Sheikh Salih Al-Usaimi ya tattara aujuh ko kuma huskoki wanda suke tabbatar da cewa mushrikai abin ga na yanzu shirkar su yahi shirkan mushrikai na farko, yahi tsanani. Daga cikin abun ga abubuwa waji goma, waji takwas, tara ya ambata. Na farko ya ce, na farko kamar yadda malamin ya wannan bayyana a nan gurin, su suna yi ne kawai a cikin lokacin da suke cikin wannan cikin yalwa, amma in suka shiga tsanani ba sa shi abun ga, ba sa shirka. Haka ne su abubuwan da suke bautawa, in ma waliyai ne ko su abun ga, in ma annabawa ne ko mala'iku ko kuma itace wanda baya sabo ko dutse. Yace su kuma amma wannan namu wani gamin zindiki za su ɗauka, wani zindiki abun ga makiyin Allah da makiyin annabi shi za su ɗauka su sanya.
Yana sallah.
Kaga ta wannan huskar kenan shirka na yanzu ya hina abun ga shirkan na da.
Mm.
Na uku ya ce kuma ya ce na abun ga na uku, su wayannan na yanzu su suna ganin bauta suke, su suna ganin cewa wannan hanya ita ce annaba suka zo da ita.
Mm.
Su ku na farko a'a, su da kan sun san da cewa ba hanya annaba ba ce. Saboda shi yasa suka ce aja'al al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab.
Ila
Kenan kaga ba su ce ba hanyar su hanyar annaba ba ce ba. Su ko wannan ta suke kai da ka saba kai ne ake ganin ka zo da wani abu wanda ya sabawa annabawa. Yace ko daga cikin abu na huɗu ya ce su na yanzu Lokacin da suke nihin wannan abun bautan nasu, suna nihin su ne su kada istiqlalan, kamar suna ga cewa suna iya yi. Su ko na farko a'a, suna ɗaukar su cewa wasila ne.
Na'am.
Kamar yadda suke cewa abun ga labbaika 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 allahumma labbaika labbaika la sharika lak illa sharikan laka tamlikuhu wa ma malak.
Mm.
Kenan su sun san da cewa ƙarƙashin abun ga duka abun wannan su ma ƙarƙashin Allah suke koma.
Mm.
Wancan na abun ga na wannan na farko, shirkar da suke waji na shidda, shirkar da na farko suke suna yin shirka ne a cikin uluhiyya,
Mm.
Na'am.
amma na ƙarshe har a cikin uluhiyya rububiyya.
Rububiyya.
Su wancan abun suna da tauhidi a rububiyya, amma su ne yanzu hatta cikin rububiyya ba su da wannan.
Rububiyya.
Kamar yadda wannan da kowa san da mai alburda me yake cewa? Ya akram al-khalqi mali man aludhu bihi siwaka siwa inda hulul al-hadith amami inna min judika ad-dunya, inna min judika ad-dunya wa darrataha. Kai ka samar da duniya da lahira. Kaga su ko wala in sa'alta man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah.
Mm.
Kaga ni kenan nan akwai bambanci tsakanin su. Sa'annan suna wannan na abu na wannan na bakwai, wannan suna neman biyan bukatunsu ne kawai na duniya a wajen wannan abin da suke shirkar da su. Mun gane ko? Amma harkar lahira ba sa kai ta wajen wayannan, saboda na harko wasu daga cikinsu asalin su ba su yarda da cewa akwai wannan za a sake tayar da mutane. Wasu kuma suna gani idan suka je can, in suka samu wannan, me yake da suna, isa ga Allah, za su rabu da wayannan wasayatkin nasu. Su amma wayannan suna ganin a'a, a wannan bukatunsu na duniya da na lahira duka wannan ababen bautan nasu su za su wannan kinsu. Ya ce daga cikin wannan suna girmama wancan na farko, suna girmama Allah Maɗaukaki, kuma suna girmama alamomin shi. Di ba ka ga a jahiliya idan aka ce wannan ashhurul hurum ko kuma mutum yana cikin harami ba mai taɓa shi, yana cikin aminci.
Na'am.
Haka ne idan ka ce ya rantse da Allah akan ƙarya ba ya iya rantsewa. Ko ka ce da wani abun ga ka alakanta shi dai da wata sha'ira wadda ya yi imani da ita. Amma su wannan na yanzu ya ce mutum zai ta rantse ma da Allah in akan ƙarya ya sani, amma ka ce ya rantse da waliyin shi da yake imani da shi, bai rantsaya akan ƙarya.
Ashirku.
Wannan wasu aujuhu ne wanda ya tattara rahimahullah.
Na'am.
Wannan shi kenan, shine nan ne ƙarshen littafin. Aha.
Yanzu abun da mutum da ya mutu yana kaman abun da cikin addu'an shi yana neman takarrub ila Allah an tariqil awliya, kuma ana mai istighfar ko ba?
To ka san hukunci na afrad yana buƙatar wannan, me yake da suna, wannan abun tawaffur shurut, sharuɗa su kammala da kuma mawane su kau. Shi ya sanya ɗaiɗaikun mutane abun gaba iya musu, ba kowa yake musu hukunci ba, sai wanda suke malamai idan sun sai da hujja a kansu, sun kawar musu da dukkan shubha, a lokacin za su iya abun ga, za a iya kafartar da, za a iya saukar da kahurcin a kansu.
Yanzu wanda da ake roƙa ma mala'iku da annabawa da jinni da wane ne, ya za ku fitar da su da wannan aya innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasbu jahannam?
Wa ma ta'buduna min dunillah idan ba su yi inkari ba.
Na'am. Mm.
Su ka wannan ma abun ga kama Annabi Isa gashi nan, wannan shi bai yarda da wannan ba. Kai yanzu misali mutumin ƙwarai wanda ya kasance yana bauta Allah, wasu mutane daga baya suka zo suka bauta mai, miye zambin shi? Shi wanda yake ya yarda da yardar shi ake bauta mishi, wannan ita ayat take ne.
Na'am.
Amma wanda ba da yardar shi ba ne ba, wannan shi baya huta, yana huta cikin umumin aya.
Bai ma sani.
Kamar yanda abun ga Allah wasu ayoyin suka bayyana la taziru waziratun wizra ukhra.
Amma idan shi ya san da haka nan, kamar abin ga wannan hadisin wanda misali ya san da cewa mutanen su idan an mutu suna kuka, suna wannan kuka, daga murya, suna ta kuwa da kuka, ya san da ana yin wannan, sai ya ƙyale bai wannan ba, to shine wanda ake azabtarwa da wannan. Amma idan ya ce ka a mishi, kuma mutane suka mishi, wannan shi baya cikin wannan azaba da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Alaikum salam.
أفرأيتم اللات والعزى
O danga hayedin kulu ifo ni gine toriyan no kan igo gana. Lata da Uzza, Lata torno kan hayo Thaqif, Taif borai ga gana. Uzza torno kan Quraish borai no ga gana da bayan. O da Manat, Manat nga mo Huzail da Larab kabila fo afo kul gonda nga wana toro ka gana. Kan Irkoy diya sallallahu alaihi wasallam ka ana fata Makka, wato kan Makka feri. Ayo toru 300 nda 60 na Irkoy diya sallallahu alaihi wasallam ka gar Kaaba bumbora. Ya dinga wo kan a ga ba mu kebir se nga ga ci borai kan borai din afo kul gonda hay kan a ga gana. Amma wodin man nan im fenkate i gamara. Ay kul kan ni gama, malaika no bora gana, wala diyaw no bora gana, wala ayo wali fo no bora gana, i kula follonkano. O zama tamtare wo manti kala Irkoy subhanahu wa ta'ala hinne alhakuno. Ba Irkoy diya sallallahu alaihi wasallam a sinda ra ba.
Sannan wala akwai wata ma'ana da ake ba Lata wal Uzza. Lata. Ina samun yin tunanin da cewa Allata, wa'inda Allah yake cewa wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilm. Aka ce wai Allata ke suna nufin Allah ke magana ba ta da shi. Wai wannan mu'annas ɗin Allah ke. Uzza kuma Aziz mace ke.
Wannan malaman tafsiri sun haɗe shi. Sun haɗa daga cikin wannan cewa abun ga minal aziz ne, wancan kuma minal ilah. Ilah. Ilah ne suka annata sai suka hudda wannan kin shi. Akwai malamai sun haɗa haka nan.
An ce wanda yake sallah kamun sallar la'asar raka'a huɗu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ji kai wanda yake, Allah ya albarka ga wanda yake raka'a huɗu kamun sallar la'asar. To ni shi ne su guda ne.
Hadisi ne abun ga. Rahimallahu imra'an salla arba'an qabla al-asr. Ba, amma ba so guda ba, duk da ke so gudan ma ka abun ga zaka shiga. Kamar wanda ya dawwama akan shi. Kahin sallar la'asar ya raka'a guda huɗu. Ya dawwama akan shi. Lokaci ya zo. Aha. Ai.
Yana jira a rage. A rage karatu, yana jira a tsaya.
A rage.